على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. الذي أسسته بمحاسن سلم الكريم بها وعي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين. إنما لكل امرئ ما نوى.
وقد اختلف المفسرون وأصحاب المعاني في قوله تعالى.
Malaman tafsiri da kuma malaman ilimin balaga sun yi saɓani a cikin ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Inda Allah ke cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
هل يصلون راجعة على الله تعالى والملائكة أم لا؟
Shin yusalluna da Allah ya faɗa, shi wannan fi'ili ko kuma ce damirin da yake cikin fi'ilin yana komawa ne ga Allah tabaraka ta'ala haɗe da mala'ikun, wato ya zama ma'anar ayar da Allah da mala'ikunsa suna salati ga shugaba?
فأجازه بعضهم ومنعه آخرون.
Wasu daga malamai sun ga yiwuwar haka, wasu kuma daga malamai suna ganin wannan ba mai yiwuwa ba ne, ba zai yi a haɗe da Allah da mala'iku a waje guda a cikin fi'ili guda a zamiri guda ba.
لعلة التشريك.
Saboda illar da take cikin haka wajen tara Ubangiji tabaraka ta'ala da mala'ikunsa a waje guda.
وخصوا الضمير بالملائكة وقدروا الآية إن الله يصلي وملائكته يصلون.
Masu wannan ra'ayi suna ganin wato wannan damiri da yake cikin yusalluna wato ga mala'iku yake kura. Inna Allah wa mala'ikatu yusalluna. To yusalluna nan wato ta mala'iku ce kura, banda shi Allah. Shi kuwa Ubangiji tabaraka ta'ala fi'ilin da shi ne yake wato da dangane da shi da kuma damirin da yake cikin fi'ilin wato shafaffe ne wanda yake fahimtacce daga yusalluna. Da haka a wajen waɗannan malamai asalin maganar inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Allah tabaraka ta'ala yana salati irin nasa, sannan kuma mala'iku su ma suna salati ga ma'aikin Allah irin nasu salatin. Ba a haɗe a narke gaba ɗaya a ce da Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah ba. Da kamar da Shehu yake bayani a nan, wannan zai daɗa komawa cikin saɓanin da malaman usulu suka yi game da ishtiraki lafzi. Zai iya yiwuwa a samu ishtiraki lafzi a yayin da ya zama wato ma'anonin sun bambanta a tare da su mushtarikan da suka yi ishtiraki a cikin lafazin. Wato kamar a wannan ishtiraki lafazi shine a haɗa mala'ika ko a haɗa Ubangiji tabaraka ta'ala da mala'iku a cikin yusalluna. Ka ce wannan fi'ilin ko mu ce damirin da ke cikin fi'ilin mai komawa ne ga Allah da mala'iku a haɗe. To an yi ishtiraki lafazi kenan tsakanin Allah da mala'iku. To amma irin salatin da Allah yake ai ga ma'aikin nasa daban daga salatin da mala'iku suke. Da haka mafi yawan malaman usulu suka tabbatar da cewa in ya zama ma'anar da za a yi ishtirakin a cikinta ta bambanta, to ba zai yi a yi ishtirakin ba. Dole sai dai a yi takadiri, kamar a nan yadda aka yi takadirin cewa asalin maganar inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai aka shafe yusalli din Aka isu da yusalluna saboda ta wakilci yusalli din. To a nan kaga in mun haɗe salatin Allah da mala'ikunsa a cikin wannan fi'ili guda muka ce yusalluna, to an haɗe abin da yake gambiza. Saboda salatin Allah ta bambanta da salatin mala'iku. Saboda salatin da Allah yake ga manzon Allah shine salati na haƙiƙa. Amma salatin mala'iku salati ne ba na haƙiƙa ba, salati ne majazi. Saboda su ma ba salatin suke yi ba, roƙar Allah suke yi, kamar da muwa aka koya mana mu roƙi Allah ya yi salatin ga manzon Allah. To su ma mala'ikun ba su ne masu salatin ba. Allah dai shi ne haƙiƙar mai salati ga manzon Allah. Daga su ma sun tashi ba wai salatin za su yi manzon Allah ba, roƙar Allah za su sake yi. Ya ci gaba kuma ya ƙara yin salatin ga manzon Allah. Da aka wannan tana da ƙarfafa cewa wato yusalluna ba ta wakiltar da Allah da mala'iku, mala'iku kurin take wakilta. Amma fi'ilin da yake ya danganci Allah tabaraka ta'ala shafaffe ne kuma fahimtacce ne, da haka ana ƙaddara shi da yusalli kamar da aka bayani.
نعم. وقد روي عن عمر رضي الله عنه أنه قال:
An ruwaito ga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa shi ya faɗa:
من فضيلتك عند الله أن جعل طاعتك طاعته.
Yana daga falalarka a wajen Ubangiji ya Rasulullahi, Ubangiji ya sanya biyayya gare ka biyayya ce gare shi.
فقد قال تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Haƙiƙa wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to Allah ya bi kai tsaye.
نعم.
Wannan a nan shehu ne yake cewa wannan magana ta Sayyidina Umar, a malaman hadisi ba su same ta ba a cikin wani littafi daga littafan ilimin hadisi. Ya ce amma an ruwaito wani abu a Bukhari ga Abu Huraira wanda ma'anarsa tana dacewa da wannan abu da aka ambata ga Sayyidina Umar. To ma iya cewa alkamalu lillahi. A nan ya nuna ba kurin kamar a littafin hadisin babu wannan magana ba, kamar ma ba a san ma amma wani littafi ta zo ba, a ina ne aka faɗa haka. Wanda in muka tafi can gaba shafi na 248 a cikin Nasimun Riyadu din, za mu ga kuma inda da alƙali ya sake yanko wani sashi na wannan magana ta Sayyidina Umar, saboda hadisi ne ko mu ce asari ne wanda yake mai tsayi, wanda Sayyidina Umar ya jeranto waɗannan maganganu da ya faɗi su ne a ranar wafatin ma'aikin Allah. Yana kukan wafatin ma'aikin Allah, yana faɗar irin abin da yake faɗa game da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To a nan shine aka datso daga abin da yake faɗa ɗin wannan abu da yake faɗa. Kuma a can gaba an sake da tsaro wata maganar tasa, kamar inda aka yi bayanin irin yadda Annabi Nuhu ya yi bakararar addu'a Allah halakar da mutanensa baki ɗaya, yake ce ya Rasulullahi, mu ma da kai mana al'umma irin wannan bakararar addu'a da Allah halakar da al'umma daga na farkon ta har na ƙarshen ta, zuwa ƙarshen abin da yake faɗa. To a can yake faɗar cewa wannan magana ta Sayyidina Umar, wato an kawo ta a cikin wani littafi Iktibasul Anwa na wani malami Ar-Rashati. Haka na kuma ta zo a cikin littafin Madkhal na babban shehi Ibn al-Hajj. Kuma da na bincika ma na same ta har a cikin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali. Kuma har wayo na same ta a cikin wani littafi na At-Taqiyul Ghazzi wanda ya kira shi da At-Tabaqatus Saniya fi Tarajumil Hanafiyya. Kuma wataƙila zai kyau mu kawo maganganun na Sayyidina Umar baki ɗayansu, don a can ma ba a kawo duka ba. In muka tafi gaba ɗin a inda alƙali ya sake kawo magana. To.
Kamar da aka ruwaita ga Sayyidina Umar cewa an ji shi bayan wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka, yana cewa bi abi anta ummi ya Rasulullahi, ina fansarka da ubana da uwata ya Rasulullahi, laqad kana laka jid'un tahtibu alayhi falamma kathura an-nasu ittakhadta minbaran tusmi'uhum. A rayuwarka a da a farkon lamari kana da kututturen dabino wanda in za ka yi kuɗi ba shi kake hawa kai mutane kuɗi ba. Amma yayin da mutane suka yawaita aka ƙera maka mimbari na katako ka hau kai kake hannun jiz'uri firaƙika, wannan kututturen dabino sai ya ɗaukantu ya dinga kuka saboda begenka. Hatta ja'alta yadaka alaihi, ba shi ya shiru ba sai da ka ɗora hannunka kana rashe shi, ka ɗora hannunka a kansa fasa kana a sannan ya shiru. Fa ummatuka aula bil hanini alayka hina faratahu. Sai na Umar yake cewa ai a yau wannan kuka da kututtire ya saboda ka daina hawansa kai kuɗi ba. Sai na Umar yake cewa a yau da muka rasa ka, al'ummar ka baki ɗaya mu muka kututturen dabino mu gunza kuka akan rashin kai Rasulullah. Za ku daɗa kuma mu daɗa koma batun hukuncin yin kuka ko a yin wafati. Ai wanda aka ruwaita cewa shi ne ya fi tsanantawar akan matsalar zancen kukan ai sai na Umar. To amma gashi a nan ran da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ai bai iya kamewa ba. Ai kukan ya ta rusawa, yana kukan ne yake faɗar wannan abin da yake faɗa. Shi da aka ce wato wa huwa yabki, yana kukan rasuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da saboda tsayinsa ba sai na ci gaba da jan lafazin ba dan kar mu ja lokaci. Ya daɗa faɗa, ina fansarka da ubana da uwata Rasulullahi, ya isa falalaka a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. To an zo nan, anan ya kamata na jawo saboda shine muhallin shahidi. Shine ke cewa bi abi anta ummi ya Rasulullahi, laqad balagha min fadilatika 'inda rabbika an ja'ala ta'ataka ta'atahu. Wa qala ta'ala man yuti'i ar-rasula faqad ta'a Allah. Ya isa daga matsayinka, daga falalarka a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, Ubangiji ya sanya da'ar ka da'a ce gare shi. Allah yake cewa duk wanda ya bi manzon Allah to kai tsaye Allah ya bi. Ya ci gaba yake cewa bi abi anta ummi ya Rasulullahi, laqad balagha min fadilatika indahu an akhbaraka bil afwi anka qabla an yukhbiraka bi dhanbika fa qala afa Allahu anka lima adinta lahu. Ina fansarka ya Rasulullahi da ubana da uwata, matsayinka ya kai a wajen Allah da ya tashi yin ƙwanƙwashe gare ka kafin ya bayyana maka abin da yake ƙwanƙwashen sai da ya fara cewa ya fa gafarta maka, ya yafe maka, ba ruƙonka yake da wani abu ba. Shi ne Allah yake cewa da kai afallahu anka, Allah fa ya gama yafe maka, ya gama gafarta maka, amma ya Rasulullahi lima azinta lahu, me yasa kai izini ga waɗanda suka yi jinkirin fita yaƙi? Ya ci gaba, ina fansarka da ubana da uwata Rasulullahi, haƙiƙa matsayinka a wajen Allah ya kai da Ubangiji ya sanya ka kai ne ƙarshen annaba bayyana a sararin duniya, amma kuma ya ambace ka a farkon annabawa. Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wa idha khadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Kaga nan ga shi ne na ƙarshen su a bayyana, amma shi ne na farkon su a wajen ambato. Allah yake cewa wa idha khadna minan nabiyina mithaqahum, ka ambata Rasulullahi lokacin da muka riƙi alƙawura na annabawa da gare su, sai Allah ya fara cewa wa minka, muka fara karɓa daga gare ka, wa min Nuh, ko muka karɓa daga Nuh, wa Ibrahim, muka karɓa daga Ibrahim, wa Musa, muka karɓa daga Musa, wa Isa ibn Maryama, wa Isa ibn Maryama muka karɓa daga Annabi Isa dan Maryama. Masu yawo da abubuwa ku dinga tsaya a bakin ƙofa, koma bakin ƙofa. Ya ci gaba ke cewa ina fansarka ya Rasulullahi da ubana da uwata.
Matsayinka da falalarka a wajen Ubangiji ya kai yanda ‘yan wuta suna tsakiyar rukun wuta ana yi musu azaba, za su dinga cizon yatsa suna burin ina ma da sun bi ka a duniya. Shi ne Allah yake cewa ga abin da ‘yan wutan suke cewa, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Rasula. Ina fansarka da ubana da uwata ya Rasulullahi. Idan Annabi Musa Allah ya ba shi dutse ya ɓuɓɓugan masa da ruwa daga wannan dutse, an samu ƙoramu sun ɓarko daga dutse na mu'jiza wanda Allah ba Annabi Musa. To ai wannan ba shi ne mafi ban mamaki. Mafi ban mamaki irin yadda Allah ya ɓarko maka da ruwa daga tsakankanin yatsunka masu albarka, sallallahu alaihi wasallam. Ina fansarka da ubana da uwata Rasulullahi. Idan Annabi Sulaiman ɗan Dawud Allah ya bashi iska, ita ce abin hawansa, wanda idan ta tashi da safe, wato daga safiya zuwa yammaci tana tafiyar wata guda, da kuma yammaci zuwa dare kuma tana tafiyar wata guda. Da haka kowane yini, wato iska in ta ɗau Annabi Suleiman da rundunarsa, tafiyar wata biyu take da su. Shine sai na Umar ya ce, to ai wannan ba shine mafi ban mamaki. Mafi ban mamaki buraka da Allah ya ɗauke ka akan ta ya Rasulullahi, yayin da aka yi tafiyar dare da kai akan ta da zuwa sama ta bakwai. Ya ce a cikin dare aka ɗauke ka daga Maka, amma a birnin Maka a kwazazzaban Maka ka komo kai sallar asuba. Bayan sai da kabar duniyar, kabar samman, ka tsallake sama ta bakwai, amma a cikin wannan daren ka komo kai limancin sallar asuba, sallallahu alaihi wasallam. Ina fansarka da ubana da uwata ya Rasulullahi. Idan Annabi Isa ɗan Maryamu Allah ya ba shi raya matattu, sai na Umar ya ce wannan ba shi ne mafi ban mamaki ba. Mafi ban mamaki irin mu'jizar da kai mana ya Rasulullahi, irin yadda ya zama karfatar tinkiya wacce aka sa mata guba a gaban ka ta zance da kai, take cewa ya Rasulullahi karkace, an sa mun guba ya Rasulullahi karkace. Ya ce ina fansarka da ubana da uwata ya Rasulullahi. Annabi Nuhu ya yi bakararar addu'a bisa mutanensa, yake cewa rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran, har zuwa ƙarshe. Ya Rasulullahi, da ka irin wannan bakararar addu'a a kanmu mu al'ummarka, ya ce da mun halaka tun daga na farkon mu har na ƙarshe. Kuma gashi an maka abin da Annabi Nuhu ma ba a yi masa ba, amma kai ka haɗe, ka jure, ka haƙura. Kai ne fa wanda aka zo sai da akan Allah sai da aka taka gadon bayan, sai da aka jinanta fuskar ka ya Rasulullahi, sai da aka kare haƙoranka na gaba ya Rasulullahi. Amma duk bayan wannan aika-aika ka ƙi ka faɗi wata mummunar kalma ko kai wata mummunar addu'a, baka faɗi komai ba sai alkhairi, sai ka ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Gafara ma ka roƙa masu aika-aika, ka ce Allah ka gafarta wa mutane na, wannan aika-aika da suka yi min sun yi ba bisa sani ba, ba su sani annabin ka ne ba suka yi min. Ina fansarka da ubana da uwata Rasulullahi, tare da ƙarancin shekarunka in aka gwada su da shekarun da Annabi Nuhu ya rayu a duniya, tare da gajartar rayuwar da kai in aka gwada ta da irin shimfiɗaɗɗiyar rayuwar da Allah ya raya Annabi Nuhu a bayan ƙasa, amma ba wanda ya imani da Annabi Nuhu sai ‘yan cim ‘yan kaɗan. Kai kuwa tare da ƙanƙantar shekarun da Allah ya raya ka da gajartar zamanin da ka rayu a bayan ƙasa, amma Allah ya baka mabiya ninkin ba ninkin ɗin abin da ya ba Annabi Nuhu. Ina fansarka ya Rasulullahi da ubana da uwata. Inda ka ɗaukar wa kanka cewa ba za ka zauna da wani ba sai wanda yake sa'anka a irin darajar da Allah ya baka, ya Rasulullahi, da baka zauna da mu ba, ina mu ina kai. Ya Rasulullahi, da ka yanke wa kanka cewa ba za ka auri ‘yar wani ba sai wanda yake sa'anka, ce da baka auri ‘yar wani daga cikin mu ba ya Rasulullahi.
Kuma ya Rasulullahi, inda ka ɗauko kanka cewa ba za ka zauna ka ci abinci tare da wani ba sai wanda yake daidai kai, ce da ba ka taɓa cin abinci tare da mu ba. Amma gashi tare da mu kake zama, ka auri 'ya'yanmu, ka ci abinci tare da mu, kuma tare da irin matsayinka a wajen Allah, saboda irin tawazu'unka, tufafi ma baka yadda ka sa masu tsada ba, baka yadda ka sa masu ni'ima ba. Sai na Umar yake cewa labista sufa, kayan gashi buzu na rago shi ne tufafinka. Wani kiftar himara, a wajen abin hawa ya Rasulullahi har jaki kake hawa. Wada'ata ta'amaka bil ardi, abincin da zaka ci saboda ƙanƙantar da kanka ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan dandariyar ƙasa kake aje shi, baka san a dora maka ko a tebur ko akan kujera ko wani abu makamancin haka ba. Wala ikta asabi aka ya Rasulullahi, saboda tsabar tawazu'unka, in ka gama cin abincin ma dan wanda ya ragu a yatsunka siɗewa kake, ba ka nuna cewa kai ka fi ƙarfin ka siɗe yatsunka saboda tsabar tawazu da gare ka sallallahu alaihi. To wannan shine abin da aka ruwaita cewa Sayyidina Umar a ran da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, wannan shine abin da yana kuka yana faɗa, yana kuka yana faɗa na irin raɗaɗin zafin rasuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci. Amin. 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 Amin.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
To Ubangiji tabaraka ta'ala, an fita daga wancan misali, za a shiga wani sabon misali na inda Allah ya daɗa fito da girman sayyidina Rasulullah. Ya kawo wannan aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
الآيتين.
Karanta wannan ayoyi guda biyu.
وروي أنه لما نزلت هذه الآية قالوا.
Anan shi ma shehun yana cewa zai iya yiwuwa wannan وقد قال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله الآيتين, ya ce zai iya yiwuwa ya zama ƙarashin zancen Sayyidina Umar ne, zai iya yiwuwa kuma ya zama wani sabon bayani ne da shi alƙali ya fare shi. To alhamdulillah, ga cikakken bayanin Sayyidina Umar na kawo muku shi da farkonsa har ƙarshensa, kuma babu wannan aya a ciki. Da haka wannan itimali na ya zama daga zancen Sayyidina Umar ba daga cikin wannan bayanin ne na Sayyidina Umar. Itimalin da ya faɗa na biyun shine ingantacce. Sabon bayani ne, sabuwar magana ce Shehu na Alƙali Iyad ya ci gaba da ita.
وروي أنه لما نزلت هذه الآية قالوا.
An rawaito cewa yayin da wannan aya ta sauka sai munafikai da mushrikai suka dinga cewa
إن محمدا يريد أن نتخذه حنانا كما اتخذت النصارى عيسى.
Wai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wai yana so ne su riƙe shi hananan, wato rabban za rahmati, wai Ubangiji ma'abocin jin kai, su ɗauke shi kamar a matsayin Allah.
كما
Irin yadda Kiristoci suka riƙe Annabi Isa, suke kiransa da cewa ɗan Allah ko kuma na uku uku tare da Allah, wal iyazu billah.
فأنزل الله تعالى قل أطيعوا الله والرسول.
Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya inda Allah ke cewa gaya musu ya Rasulullahi, ba ku fa da wani zaɓi ba sai ku bi Allah ku bi ma'aikinsa. Ba za ku ware ku ce Allah za ku ba za ku manzon Allah ba. Allah ya ce ban yarda da haka ba. Gaya musu dole su bi ni kuma su bi ka.
نعم. فقرأ طاعته بطاعته رغما لهم.
Sai Ubangiji ya sake ruɓanyawa a can, ya ruɓanya ƙaunarsa da ƙaunar ma'aikinsa, ya ruɓanya ƙaunarsa da biyayya ga ma'aikinsa. A nan kuma sai Allah ya sake ruɓanya wato biyayya ga ma'aikinsa da biyayya gare shi. Ragman lahum, dan turmuza hancin su mushrikan da munafikan na da da na yanzu.
نعم. وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى في أم الكتاب.
A nan Wato kaga ashe ba tun yanzu irin wannan da'awa ta in za a girmama manzon Allah a jefi masu girmama manzon Allah da cewa shirka suke, a jefe su da cewa bauta masa suke. Wato ashe kaga tun a gaban manzon Allah ɗin aka faru. Dan kaji da ya iya musu da saƙon Allah ya ce ga abin da Allah ya ce musu, kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sai suka ce a ai bauta kenan gare shi, so yake mu bauta masa irin yadda Kirista suke bautar Annabi Isa. To kun ji shi ma yanzu kuma abin da ya ɗige, wai shi ma a bauta masa, saboda ya ce muddin ana son Allah to soyayyar Allah ba za ta inganta ba sai an bi shi. Ashe waɗanda duk motsi da za a yi a yau na girma ma'aikin Allah, na ba ma'aikin Allah ma'anin haƙƙinsa, nan da nan sai mutane fentin shirka, nan da nan sai mutane fentin kafirci, sai mutane fentin bauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe tuni dama gado suka yi da kafiran zamanin ma'aikin Allah da kuma munafikan zamaninsa, su ma abin da suka faɗa ke. Allah kuma ya turmuza hancinsu na farkon da na yanzu. Allah ya ce kul ati'ullaha war rasula, gaya musu ba su fa da zaɓi ba illa sai sun bi ka nan ba, ba wanda zan yarda da shi ba sai ya bi ka, ba wanda zan so ba sai ya bi ka.
وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى بأم الكتاب.
Wannan nukɗar tana daga nukɗa mai haɗarin gaske wacce su ‘yan bid'a suka yi fitar ƙafa, suka yi tuntuɓe, suka saulaye, wato gwamutsawa tsakanin abin da yake ibada da wanda ba ibada. Suna ba wa ibada fassarori daban-daban wanda kowace fassara in mun ɗauke ta za mu ga taɓargaza ce. Daga fassarar da suke ba ibada ɗa'a, sun ce ba wani abu ne ibada ba, ɗa'a. To in ɗa'a za ta zama ibada, to ashe Allah ya ce a bauta manzon Allah. Tunda Allah ya ce man ata Allah, man ata ar-rasul ko faqad ata Allah. Wanda duk ya bi ma'aikin Allah, Allah ya ce Allah ya bi. To in da'a ibada ce, to ya za mu fassara wannan aya kenan? Qul ati'u Allah war rasula, ati'u Allah wa ati'u rasula. To idan dai har biyayya za a kira ta ibada, to ashe kenan bautar manzon Allah ta zama addini, tunda da'ar manzon Allah addini ce, da'ar manzon Allah tilas ce, da'ar manzon Allah ba makawa ga dukkan wani musulmi ko mumini gabaranta. Da kaga wannan fasara da suke ibada ta wannan fuskar ba ta yi ba, ta ɓargaza ce. Suna cewa bauta ita ce ban girma, haka in muna girma manzon Allah su ce an wuce gona da iri, ai Allah shi ya cancanta haka. Ban girma ba ibada ba ce. Inda ban girma ibada ce, to ashe da Ubangiji da kansa ya umarnin abota wani sake. Dan aya tana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa inna dhalika min taqwal qulub. Kuma hatta ga shi sayyidina Rasulullahi, ai mu ba yin kanmu ne ba mu bashi girma, umarni ne na Allah. Allah ne yake faɗa ya aiko shi zuwa gare mu. Allah ya ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wa tuwaqqiruhu, ne ma'anar tuwaqqiruhu? Tu'azzimu, ku ba shi girma. Allah ya ce bai aiko sayyidina Rasulullahi ba sai dan mu girmama shi. Allah ya ce bai aiko shi ba sai dan mu bi shi. To in har biyayya za ta zama bauta, to ashe kenan Allah ya ce mu bauta masa. In har ban girma zai zama bauta, to ashe kenan Allah ya ce mu bauta masa. Wal iyazu billahi. Haka nan suna cewa kira shine bauta. Ka kira duk wanda za ka kira, to ka bauta masa. Shi ma in za a ɗauke shi ma wannan fasara ita ma ta argaza ce. Bayan da za a yi kiran wani ya zama bauta.
Da inda kiran wani zai iya zama bauta, mu da muke kiran sayyidina Rasulullahi shi ma ba yin kanmu ba ne, shi ma koyarwa ce ta sayyidina Rasulullahi. Shi ya koya mana in mun shiga cikin wani yanayi, cikin wani rintsi da muke neman agaji da ɗauki daga Ubangiji tabaraka ta'ala, mu kira shi. Dan ga makaho ya zo yana neman a yi masa addu'a Allah ya yi gabaran ganinsa. Daga abin da sayyidina Rasulullahi ya koya masa, a madadin ya masa addu'a sai ma'aikin Allah ya koya masa abin da in yayi shi da kansa Allah ɗin zai biya buƙatarsa, ya koma masa da ganin. Ya ce je na fula raka'a, in ya idar ya laƙana masa irin addu'ar da zai, wanda a ciki addu'ar da ya laƙana masa da bakinsa maɗaukaki mai albarka, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati ko Allahumma shafi'hu fiyya. Anan mai manzo Allah ya koya, ya koya masa ya kira shi, ba cewa ya ce ya Allahu ba, cewa ya ce ya Muhammadu. Ashe inda kiran wani mujarradin ka kira wani zai zama ibada, ashe da zai zama kenan shugaban da kansa ya koya mana ayi ibada gare shi. Wal iyaz billahi. Wannan duk taɓargaza ce. Duk wani nau'i da ban girma da za ka yi wa wanda za ka yi wa ban girma ba zai iya zama ibada ba sai ya haɗu da ƙuduri. Ƙudurin kuma sai ka ƙudurce wato ko uluhiya ko rububiya ga wanda ka ba wa girma. A yadda ka ba wanda ka ba wa girma, kana mai ƙudurce cewa ya cancanci bauta, ko kana mai ƙudurcewa cewa shi ne mahalicci, to a sannan wannan aiki naka zai zama ibada. Amma duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ban togace muku kawai ba, muddin ba ka ƙudurce wannan ɗayan biyun ba, ba ka ƙudurce wanda kai wannan aikin kana mai ba shi girma da wannan aikin da kai ba, ba ka ƙudurce a haƙƙinsa cewa shi ilahu ne ba, ko baka ƙudurce a haƙƙinsa cewa shi rabbu ne ba, to ba yanda za a yi ya zama kabota masa. A duk dai aikin da za a yi na nuna ban girma da ƙasƙantuwa da risinawa ga shi wanda kake girmamawa, akwai abin da ya kai sujjada? Ba abin da za ka yi ka ba wani girma ko ka risina ga wani fiye da sujjada. To sujjada Allah da kansa ya umarnin a yi wa wani ita. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama wa sajadu illa iblisa. Annabi Adamu aka ce su yi sujjada, wanda ma bai yi sujjada ba ya kafirta, kuma Allah ya tsine masa, ya runtumo da shi daga aljanna aka komo da shi nan duniya. Saboda me? Saboda bai sujjada ba gawa ga Annabi Adamu, ba ga Allah ba. Shedan kafin haka ta faru gare shi, in ka ga dama ka iya cewa ya fi kowa yin sujjada ga Allah. Dan kamar da wasu bayanan suke faɗa, a lokacin malami yake ma ga da dama daga mala'iku. Amma gashi Allah ya ce ai waninsa sujjada da shi ne Annabi Adamu, da bai yi sujjada ba ga abin da Allah ya gare shi. Ashe kenan yin sujjada, mujarradin kai sujjada ga wani Allah zai zama kafirci, zai zama bauta. Ashe mujarradin kai sujjada ga wani Allah ba zai zama bauta, sai ya haɗu da ƙudiri. Yanzu da mala'ikun nan da suka yi sujjada ga Annabi Adamu, da suna da ƙudurin cewa Annabi Adamu Allah ne, sun gama kafirta. Amma babu ɗaya daga cikinsu da yawa Annabi Adamu sujjada yana mai ƙudurin cewa Annabi Adamu da yake sujjada Allah ne. Da haka sujjada su bata zama bauta ga Annabi Adamu ba. Da haka mujarradin aiki in za ka yi shi ba zai zama bauta ba sai ka ƙudurce allantakar wanda kake wa aikin, a sannan zai zama bauta. Gashi nan har wa yau sujjadar da shi ma A haƙin Sayyidina Yusuf da mahaifansa da ‘yan uwansa, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidi. Kuma a ƙarshe abinda aka nuna masa nan sai da ya tabbata a fili ƙarara. Ahada ashara kawkaban ɗin nan ‘yan uwansa sai da suka zo suke sujjada. Wash-shamsa wal qamara, mahaifinsa Annabi Yaqub da mahaifiyarsa sai da suka zo su ma suka yi masa sujjada. Kuma Annabi Yaqubu annabin Allah ne, shi ma Annabi Yusuf annabin Allah ne, ba saɓani a annabtar waɗannan, da Annabi Yaqubu da Annabi Yusuf. Amma ga annabi yayi wa annabi sujjada. Annabi Yaqubu yayi sujjada ga Annabi Yusuf. Yaya kenan? Shi ma za ku ce Annabi Yaqubu bauta yayi wa Annabi Yusuf? Shi ma za ku sauko nasa ɗin a kansa kenan? To wannan fa wai na ma faɗi ma makwarar abin da ma mutum fa zai iya yi kenan na bakir ba. To yaya kuma abin da bai kai wannan, wai har ka zo ba wai za ka durƙusa wai iyayenka ko wani wanda yake gaba da kai wai a ce wai kayi shirka. Wai kayi shirka. Shirka tawa? Allah bai ce ka a girmama kowa sai shi ba. Abinda Allah ya ce kar a bauta wa kowa sai shi. Mujarradin girmamawa kuwa ba za ta zama bauta ba sai ka ƙudirce allantakar wanda kake girmamawa. Komai ƙanƙantar abin da za ka yi na girma, in ka ƙudirce cewa shi wanda ka girmama ɗin Allah ne, to ka bauta masa. Yanzu ko hula ce tana kanka ka cire ta ga wani, kana mai ƙudurin cewa ka cire ta ne saboda Allah ne shi, ka gama bauta, ka bauta wa Allah. Amma da za ka tafi ka surmanya goshinka a ƙasa kai masa sujjada ba tare da kana ƙudurcewa cewa shi Allah ba ne, ba abin da ya haɗa ka da bauta, wala a kusa wala a nesa, ba wani abu na bauta da da sujjada bauta ce, mujarradin yin sujjada bauta ce ga wani Allah, da Allah bai umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam ba. Da kuma Allah bai izinin annabi Yaqubu da sauran ƴaƴansa da matarsa su yi sujjada ga Annabi Yusuf ba. Bare wai har ka je wai kana shafa shabbakin kabarin ma'aikin Allah, ana hankiɗe ka, ana angije ka, ana cewa wai shirka kake, shirka kake, shirka. Shirka ta ina? Ko yaya shafa shabbakin manzon Allah zai yi ya kai ga kokawa da Buhari ya gaya mana cewa sahabbai suna in manzon Allah ya yi kaki, suna kokawa, suna turereniya, suna yaƙar juna akan kowa sai ya samu wani sashi na wannan kakin da manzon Allah ya tuba. Ko yaya shafa shabbakin kabarin manzon Allah zai yi ya kai ga kokawar da Bukhari ya gaya mana sahabbai suna yi wajen rububin in an masa aski ko an masa gyaran fuska, kowa sai ya rabauta da wasu ƙwayuka na gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wancan bata zama bauta ga manzon Allah ba, ta yaya shafa shabbaki za ta zama bauta ga manzon Allah? Idan kokawar da sahabbai suka yi saboda rububinsu akan su samu wani sashi na majinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in wannan bai zama shirka ba, ta yaya za a yi shafa shabbakin sai zama shirka? Ta ina? Kuma a gaban ma'aikin Allah aka yi wannan, a gabansa suke kokawar kowa sai ya lakaci nasa rabon na kakin ma'aikin Allah. A gabansa suke wannan kokawar, in ya yi alola ya rage ruwan alola, shi ma kokawa suke akan ruwan alolan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su yi kokawa akan majinarsa, su yi kokawa akan ragowar ruwan alolarsa, su yi kokawa akan ƙwayar gashin kansa. A gabansa kuma suke, amma bai taɓa hana su ba, bai taɓa cewa sun yi ba daidai ba ko sun wuce gona da iri. Amma a yau Allah ya yi gwanayen tauhidin da Su a yanzu in ma ka shafa shabbakinsa, gwanayen masana musulunci ai da ba sun ce Shehul Islami ai suka ce masa. Yau su Shehul Islami sun kai matsayin da sun gano abin da ma'aikin Allah ɗin ba bai gano ba. Manzo Allah bai taɓa gano cewa a nemi albarkarsa shirka ce ba, amma su Shehul Islami sun gano cewa a nemi albarkarsa shirka ne. Wal iyazu billahi. Amin. Akwai masailu a nan da ya kamata a daɗa kasawa a kan faifai, a tankaɗe, a rereye tsakanin tsaba da tsakuwa. Matsalar nan da suka cika duniya da ita, shirka, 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 ibada, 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 ibada. Ya kamata a tantance wa musulmi me shirka ne, me tauhidi, menene bauta, menene ba bauta ba. Dan in aka bi ta irin bayanan da suke wa musulmi su ce abu shine shirka, shine bauta, to zai zama alƙur'ani cike ke da wannan shirka, cike ke da wannan bautar. Sunna ta manzon Allah za ta zama cike take da wannan shirkar, cike take da wannan bautar. Allah ko ya tsare mu daga haka. Haka insha Allah muka sake samun wata gaba mai yiwa insha Allah na ɗan yi dajiya akan ita kanta ibadar ma, me haƙiƙar ibada. Amin. Amin. Amin.
وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى في أم الكتاب.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin suratul Fatiha.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Inda Ubangiji yake cewa, Ubangiji ka shirye mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su.
فقال أبو العالية والحسن البصري.
Mallam Abul Ali ya ce, da Hasan Basri suka ce,
الصراط المستقيم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
As-siratul mustaqim shine shugaba sallallahu alaihi wa sallam, saboda ai Allah ya ce wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To waye a sahun farko a cikin nabiyina? Haka shi a yayin da Allah ya ce wato as-siratul mustaqima, ashe shi ne tsororuwar as-siratul mustaqima. Duk yayin da muka ce Allah ka shirye mu zuwa ga tafarki madaidaici, ashe muna cewa Allah ka shirye mu ga shugaba. Mu san shi irin yadda kake so mu san shi, mu bi shi irin yadda kake so mu bi shi, mu girmama shi irin yadda kake so mu girmama shi, mu ladabi a tare da shi irin yadda kake so mu ladabi a tare da shi, mu tsare alfarmasa da haƙƙinsa irin yadda kake so mu tsare alfarmasa da haƙƙoƙinsa.
وخيار أهل بيته وأصحابه.
Da shi shugaba da kuma zaɓaɓɓun 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
حكاه عنه نعم، وأصحابه.
Wa ashabihi ko? Da kuma sahabbansa.
نعم. حكاه عنه أبو الحسن الماوردي.
Mallam Abu Hasan al-Mawardi shine ya kaito wannan gare shi.
وحكى مكي عنهما نحوه.
Mallam Abu Muhammadin Makki ya kaito irin wannan bayani ga shi Abu Aliya.
وقال هو رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحباه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما.
Yace as-siratal mustaqima sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da kuma sahabbansa guda biyu, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Amma mafi inganci waccan ta farkon ita ce mafi inganci, saboda babu wata hujja akan a taƙaice akan waɗannan, saboda aya ta buɗa, babu dalili a tsuke abin da Allah ya buɗa shi ba tare da wata hujja ba. Allah cewa ya fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Haka in ka ce kurin da manzon Allah da waɗannan biyun, to ina ka kai sauran siddiqa, ina ka kai sauran shahidan, ina ka kai sauran salihan? Wanda kai wannan magana da kake faɗa magana ka ce, wannan kwata Allah ce.
وحكى أبو الليث السمرقندي مثله عن أبي العالية في قوله تعالى.
Mallam Abul Laythi Samarkandi ya kaito irin wannan a cikin gashi Abul Aliya a cikin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
صراط الذين أنعمت عليهم.
E, tabarkin waɗanda kai ni'ima gare su.
نعم. قال فبلغ ذلك الحسن فقال.
E, ya sake cewa dai sayyidina Rasulullahi ne da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar.
نعم.
Wannan labari ya kai ga Al-Hasan al-Basri.
نعم.
Fa qala sadaqa wallahi, ya ce na riƙe da Allah ya gaskata.
ونصر.
Eh, ya kuma yi nasiha.
نعم. وحكى الماوردي ذلك في تفسير
Amma dole mu ɗauka cewa ya faɗi ba'alin gaskiya ne, ba gaba ɗayan gaskiya ya faɗa. Ya faɗi juzu'i.
نعم.
Ba shakka dama ai shugaba babu ma wata tambaya, ai shine duk waɗanda Allah zai yi ɗin shine a saman farko, shine a kan gaba a cikin su. Kuma babu shakka da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru suna daga cikin waɗannan da Allah yake cewa min was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, sun shiga ciki.
نعم.
Amma kuma ba su kaɗai ne ba.
نعم. وحكى
Duk wani siddiƙi ya shiga, duk wani shahidi ya shiga, duk wani salihi ya shiga da nasin aya.
نعم. وحكى الماوردي ذلك في تفسير صراط الذين أنعمت عليهم.
Mallam Mawardi ya kaito irin wannan fassara a cikin fassarar siratal ladina an'amta alaihim.
عن عبد الرحمن بن زيد.
Shi kuma ya rawaito ko ya kaito ga Abdurrahmani dan Zaidu.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي عن بعضهم في تفسير قوله تعالى.
Mallam Abu Abdurrahman Sulami ya kaito ga shashin malamai a cikin fassarar faɗin Ubangiji.
فقد استمسك بالعروة الوثقى أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
To an ciro daga bayanin wato girmama shi da Allah ya yi da sanya shi ne a siratal mustaqima, da kuma girmama shi da Allah ya yi da cewa shi ne na farko a sahun alladina an'ama Allahu alaihim, to kuma an shigo kuma cikin girmamawa da Allah ya masa a cikin faɗinsa faqad istamsaka bil urwati wusqa.
نعم. أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Abu Abdurrahman Sulami ya kaito cewa al-urwatu wusqa shine sayyidina Rasulullah, igiyar Allah amintacciya wacce ko amsawa ma bace ba bare ta katse. Waye wannan igiyar? Sayyidina Rasulullah.
وقيل الإسلام.
Wasu kuma suka ce musulunci.
نعم. وقيل شهادة التوحيد.
To ai ko ka ce musuluncin dai an gudu dai ba a tsira ba. In ba ka ce musuluncin shi shine musulunci. Me ka sani na musuluncin ba da gare shi ba? Ba wani abu na musulunci da kar ka ko ka sani face ta hannunsa. Haka shi shine musulunci.
وقيل شهادة التوحيد.
An ce kuma al'urwatul wuthqa ita ce kalmatut tauhid. Ashhadu an la ilaha illallah, to kaga dai ya sake komowa ko, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dan kalmatut tauhid ake cewa, amma a haƙiƙa kalimata at-tauhid ce. Kalmomi ne guda biyu, to amma ai saboda Allah ya haɗe ya ce ba bambanci tsakanin biyayya gare shi da biyayya ga ma'aikin nasa, dan haka aka ma ɗauka cewa kalmar da ta shahadar ga Allah da ta shahadar ga ma'aikin Allah aka ɗauka ma kalma ce guda ɗaya kullum ake cewa kalimatu tauhidi ne, waƙa a ce kalimatat tauhidi.
نعم. وقال صالح في قوله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Shehun nan masana Allah, Shehu Sahal dan Abdullahi Tustari ya faɗa cikin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To kuma za a shigo kuma yanda Allah ya girmama shi da ambatansa da ni'matullahi kenan.
قال نعمته بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Yace ni'imar da Allah yake cewa da za a dinga bi ana lissafawa ana kidayawa ba za a iya kirge ta ba, ya ce ita ce babbar ni'imar da ya mana da ba mu sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقال تعالى: والذي جاء بالصدق وصدق به.
To za a sake ciruwa zuwa wani samfurin Na ban girman da Allah ya masa a cikin zancensa.
نعم.
Har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi.
وصدق. أولئك هم المتقون.
Ulaika humul muttaquna. Karanta ayoyi guda biyu.
أكثر المفسرين على أن الذي جاء بالصدق هو محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi zuwa ga cewa wanda Allah yake nufi da cewa ya zo da gaskiya, alladhi ja'a bis-sidqi, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam.
قال بعضهم.
Shashin malamai ya faɗa.
هو الذي صدق به.
Kuma har wa yau shi sayyidina Rasulullahi shine alladhi ja'a bis-sidqi, kuma har wa yau shine alladhi saddaqa bihi.
وقرئ صدق بالتخفيف.
Akwai kuma ƙira'ar wallazi ja'a bis-sidqi wa sadaqa bihi, a madadin wa saddaqa to akwai ƙira'ar kuma wa sadaqa bihi da tahfifin dal.
نعم. وقال غيرهم الذي صدق به المؤمنون.
Wasu waɗannan malamai kuma suka ce a'a, alladhi ja'a bis-sidqi sayyidina Rasulullahi, amma wa saddaqa bihi wato mu kenan mu'minai tun daga na farko har zuwa kan.
نعم. وقيل أبو بكر وقيل علي.
Wasu kuma suka ce a sayyidina Abubakar shine alladhi saddaqa bihi, wasu kuma suka ce a Sayyidina Ali shine alladhi saddaqa bihi. Duk suna da cikin alladhi saddaqa bihi, amma ba su kadai ne alladhi saddaqa bihi ba.
وقيل غير هذا من الأقوال.
An faɗi kuma wani wannan na daga bayanai na fassarar wannan aya.
وعن مجاهد في قوله تعالى.
An ruwaito ga Mujahidu a cikin ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال بمحمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Anan kuma an kawo mana wani samfurin na inda Allah ya kira shi da zikirullah, inda Allah yake cewa to jama'a, ku tara hankalinku, ku faɗaka ku ji, bi zikirillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukatan mu'mine take nutsuwa. Waye ambatan Allah? Sayyidina Rasulullah. Ai da ka gan shi ba abin da zaka illa zikrullah. In kana tare da shi ba abin da zaka yi illa zikrullah. In ka tuno da shi ba abin da zaka yi illa zikrullah. In har zaka bi shi ba za ka yi komai ba sai zikrullah. To dan haka ai shi kansa ya zama zikrullah. Saboda ta ko ina aka fuskanto shi ba abin da za a yi illa zikrullah. Ba ma shugaban ba, waliyai ma ma'aikin Allah yake ce mana, aka tambaye su waye waliyan Allah, sai na sunna ya ce alladina idza ru'u zikrallah, su ne bayin Allah da kana duban su ba abin da za su tuna maka, kurin mahaliccin ka za su tuna maka, da ka gan su Allah za ka tuna. To wani ma ya samu wannan bari ma'aikin Allah, waliyai suka samu wannan bari shugaban waliyan, shugaban annabawa da manzanni, sayyidina Rasulullahi. To da ambatansa ne, da begensa ne, da yabansa ne, da salatinsa ne, da tuno shi ne zukatan mumine take nutsuwa. Kowane tashin hankali kake ciki, in har akwai sinadarin ƙaunarsa da imani da shi a cikin ranka, in ka tuno shi sai ranka ya sanyi. Kowace dugunzuma kake ciki, in ka tuno shi sai ka ji ya rarrashe ka, saboda sai ka tuno da koyi da shi. Duk irin ibtila'in da za a jarrabe ka da shi, sai ka tuna cewa an jarrabe shi da mafi tsanani, mafi tsauri daga kai naka. Kai naka ba komai ba ne akan nasa. Kamar wanda ya je asibiti ne, sau da yawa mutumin da zai je da da'awar ko zazzaɓi ko ciwon kai, in ya je asibiti, idan ya je ya ga wani tashin hankali, sai ya ji shi ya warke. To alhamdulillah, Allah ka sanya mu daga waɗanda kake ba su nutsuwa zahirinsu da baɗininsu saboda ƙaunar sayyidina Rasulullah. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra ahli li su'ali ya
حبيبي وحاكمي
ajirni min al-niran ya اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء علماء وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء علماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء علماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا.